Abin da yake akan musulmi game da sunayen Allah da sifofinsa shine ya tabbatar wa Allah abin da ya tabbatar wa kansa. Allah ya ce wa huwa sami'ul basir, shi as-sami'u ne mai ji, al-basiru mai gani. To ka tabbatar, ka yadda Allah yana ji yana gani. Da fatan mun gane. Allah ya ce tabarakallazi biyadihi al-mulk. Allah, albarkatun Allah sun yawaita wanda mulki yake hannunsa, ka yadda Allah yana da hannu. Allah ya ce bal yadahu mabsutatani yadullahi fawqa aydihim, yadda Allah yana da hannu. Allah ya ce waja'a rabbuka, ubangijinka zai zo, ka yadda Allah zai zo ranar tashin alkiyama. Ga nan ayoyi a cikin Qur'ani wanda suka zo ba bukatan tawili, ba bukatan kaifiya ko tashbihi, ka bar su a yanda suka zo, ba irin na bayi ba. Abin da ake so da kai musulmi kenan. Amma a ce maka Allah shi alhayyul qayyum ne, ka ce a'a. Wannan fa bata ce ba, yan uwa musulmi. Ka tabbata kawai inna Allaha wahidun la sharika la wala shay'a mithluhu wala shay'a yu'jizu wala ilaha ghayruhu qadimun bil ibtida da'imun bil intiha. Mai Aqidatu Tahawiyya ya kawo bayani sifofin Allah, ka bar su a hakan, ka tabbatar. Aw athbatahu lahu rasulu sallallahu alaihi wasallam, ko kuma sunaye da sifofi wanda shi manzon sa ya tabbatar masa, ka bar wa Allah haka. Wa nafyu ma nafahu Allahu an nafsi, ka kore abin da Allah ya kore wa kansa, aw nafahu anhu rasulu, ko manzo Allah ya kore masa, min asma'i wa sifatihi subhanahu wa ta'ala, daga sunayensa da siffofinsa madaukakin sarki, min ghairi tahrifin wala ta'tilin wala takyifin wala tamsil, ba tare da an harrafa shi ba. Ka san at-tahrif sune Yahudawa, yuharrifuna al-kalima, irin yanda yan bid'a suke, an ce al-istiwa, ka gane ba, sai su ce istaula. An ce Allah ya daidaita, sai su ce istaula, ya mamaya.